Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shimfidar mijina, babi na huɗu. Daɗi ne ya so kashe Hajiya Jamila ta ce ban fa gane me kake cewa ba. Kana nufin ba ta son haihuwa da mu? Saki nawa ka mata? Cikin ƙaraji ta ƙarasa maganar. Sai da ƙirjin shi ya wani irin yin ƙarajin an kira sunan saki. Wani yawo mai zafi ya hiɗiye ya ce, saki kuma Hajiya, idan na sake ta na mata gata kenan. Irin hukubar da na tanadar mata ya ishe ta azaba. Ta ce yanzu na ji magana, ta yaya aka yi kaga maganin nan? Hajiya ba sai na miki bayani ba, kin san an ce rana dubu ta ɓarawo ce, ɗaya ta mai kaya. Wannan haka yake, Allah ya maka albarka. Ita ma ɗayar idan ta kai shekara babu bayani sai ka auro wata. Murmushi ya miƙe ya ce ni na wuce. Ko da ya koma bai faɗa masa yadda suka yi da Hajiya ba. Ce masa kawai yayi ya nuna wa Hajiya ya ga maganin, sannan ya daɗa baiwa Maryam haƙuri ta ce haba Huzzi, menene na bani haƙuri? Fatima ta ce Allah ya kawo miki haihuwa cikin gaggawa anti. Dukkan su suka amsa da amin. Abubuwa da yawa sun faru, zaman mutunci da amana su Maryam suke yi. Ba inda za su shiga a ce kishiyoyi ne. Idan 'yan uwan Fatima sun zo duk a wajen Maryam suke tarewa. Ta ja su a jiki tamkar ita ce 'yar uwar tasu. Albarka kam kullum Maryam tana sha a wajen Anwar. Takan ce Fatima ce abin sanya wa albarka. Tunda ita ta shigo gidan da kyakkyawar niyya. Shi kuma yakan ce duk kyawun niyyar ta idan baki karɓe ta ba, ba za a yi zaman lafiya ba. Fatima takan je ta wuni wa Hajiya Jamila. Gata kam tana gani tun lokacin da ta yi aikin da ta sa ta. Maryam kan ta gyara shimfidar ta sosai har ta fi Fatima kwarewa saboda dama ta fi ta kyau nesa ba kusa ba. Yau ta kama Lahadi, tun safe Maryam ta tashi da wani irin mura mai zafi har ya fara saka mata zazzaɓi. Ga tari da ya saukar mata lokaci guda. Da yake Anwar yana ɗakin Fatima ne bai ma sani ba. A daddafe ta samu ta yi sallah saboda wani jirin da yake kwasar ta akan sallayar barci ya kwashe ta. Sau biyu Fatima tana lekowa ta ga tana bacci sai ta koma. Don haka ta yi aikin ta ita kaɗai. Sai kusan ƙarfe 10 Anwar ya fito cikin shirin shi da alama fita yake sanyi. Ɗakin Maryam ya nufa yana tunanin wani irin bacci take yi har yanzu. Har lokacin bata tashi ba. Kwanciyar kaɗai ya gani ya gane ya fahimci ba kwanciyar jin daɗi ba ne. Kusa da ita ya matsa ya ɗan rankwafa kansa zai sumbace ta. Da sauri ya ɗago jin wani irin hucin zafin da ya bugi fuskar shi. Hijabin ya sauri ya warware shi yana ƙoƙarin cirewa. Ta buɗe idanuwanta da suka yi ja. Ta limshe su, hawaye ya biyo baya saboda wani irin azabin da take ji a kanta. Yana wani irin sarawa kamar zai faɗo. A ruɗe ya fara tambayar ta me ya same ta. Ba abin da take yi sai hawaye. Da sauri ya miƙe ya ɗebo ruwa a kof ya zauna ya miƙe ƙafafuwansa ya jawo ta ya ɗora ta a kai. Kayan jikin nata ya cire ya fara matsa mata jiki da ruwa. Sai da ya ji jikin ya ɗan yi sanyi ya rungumo ta sosai. Me yake damun ki Maryam? Dan Allah ki yi min magana. Kai kawai ta kaɗa mishi ya daɗa manna ta a jikinsa. Kafin ya yi magana Fatima ta turo ɗakin ta shigo. Ganin sa haka sai da ƙirjinta ya buga. Da sauri ta yi baya za ta juya ta ji muryar shi yana cewa ina za ki je? Bata juyo ba ta kwakulo murmushi ta ce na zo duba anti ne. Ya ce shi ne za ki koma? Bata tsaya ba shi amsa ba ta sa kai ta fita. Ita kanta Maryam kunya ta ji, daga ita sai fan a jikinta. Gashi ya wani matse ta a jikinsa. A hankali ya ɗaga ta ya ɗauko mata kaya ya sanya mata har da hijabi. Sannan ya nufi ɗakin Fatima, tana jin shi ta yi toilet da gudu ta wanke fuskar ta ta fito. Bin ta yi da kallo kafin ya ce me ya samu idonki? Murmushi ta yi ta ce ƙwaro ne ya shiga har yanzu ina jin shi. Ka hure mun. Ta isa gaban shi tana ware idanuwa. Kama kan yayi ya fara hurewa. Yayi sau uku ta ce ya fita. Sannan ya yi mata sannan ya ce zan kai Maryam asibiti ashe ba ta da lafiya. Tausayi ƙarara a fuskar ta ce me yake damunta? Shi yasa bata tashi ba sai mu je tare. Ya ce a'a ki zauna yanzu za mu dawo, ina ga zazzaɓi ne kawai. Har bakin mota ta raka su tana yi wa Maryam sannu. Gwajin farko aka shaida musu ciki ne a jikinta. Kuka Anwar ya fara yi na tsananin murna. A take ya yi sujjada yana godiya ga Allah. Daga Maryam sama ya fara juyi da ita. Shi kanshi likitan taya shi murna yake yi. Da ƙyar ya iya tsayawa aka rubuta masa maganin da zai sa jikin ya ɗan rage zafi. Tsam ya ɗauke ta kamar wata jaririya. Haka ya ta ratsawa cikin mutane ana ta kallon su. Bai damu ba dan gani yake kamar idan ta yi tafiya cikin zai zube. Ko da suka isa gida ma ɗaukar ta yi ta ce ka sauke ni zan iya tafiya fa. Bai ko saurare ta ba ya tafi abin shi. Fatima ta ƙura wa TV ido ta ji shigowarsu. Da hanzari ta miƙe ganin Maryam naɗe a hannun shi. Ta yi tsammanin ciwon ya yi tsanani ne kawai sai gani ta yi Anwar yana dance rawa har da 'yar waƙa. Sororo Fatima ta yi tana tunanin me zai sa Anwar farin ciki haka. Haihuwa ta baiwa kanta amsa. Kenan Maryam ta samu ciki. Ai bata san lokacin da murna ta kama ta ba.
Ita ma riƙo Maryam tai tana taya Anwar rawa tana amshi. Maryam daɗi kamar ya kashe ta ganin soyayyar da Fatima take nuna mata. Ranar wuni suka yi suna abu ɗaya. Duk ciwon da Maryam take ji haka ta daure kada ta ɗaga masa hankali. Dare ya tsala amma Anwar ya kasa bacci. Zuciyar shi sai kitsa mishi take yi ya je ya dubo Maryam. Bai yi dogon tunani ba ya miƙe ya nufi ƙofa. Fatima ta ce ina zaka ce? Ya ce zan dubo baby na. Dariya ta yi ta miƙe ta ce mu je tare, ni ma ina so na gani. Ya noƙe kafaɗa ya ce na ƙi wayan. Ta ce wallahi tare za mu je, ni ma na ƙi wayan. Da dariyarsu suka nufi ɗakin Maryam. Maryam ta haɗe da bacci saboda maganin da ta sha, har gyargyen taɓa ta suke yi. A hankali ta buɗe ido, ganin mutane akan ta sa ta yi saurin tashi, ta zauna tana mutsutsuka ido. Waro ido ta yi ta ce lafiya. Fatima ta ce ya haƙuri anti mun tashe ki, rigima ne da shi wai zai duba bebin shi. Maryam ko ta ce ko dai rigima ne da ku, tunda kun tashe ni sai ku zauna mu yi ta kallon juna. Dukansu suka fashe da dariya. Anwar kamar jira yake yi ya ja hannun Fatima suka zauna a kusa da Maryam. Fatima ta ce ga shawara, kada mu bari Hajiya ta ga cikin nan mu bata mamaki. Duk suka yi na'am da maganar. Rayuwa mai daɗi suke yi, Fatima ba ta gajiyawa ko kaɗan da halin da Anwar yake mata. Ranar girkin ta a ɗakin Maryam yake kusan kwana, wai kada wani abu ya same ta. Maryam ta yi ta yi ya daina yaƙi. Fatima ta ce ta bar shi kawai, wata rana ita ma za ta rama. A daidai lokacin da Fatima ta cika shekara guda a gidan, Maryam kuma tana da shekaru 3, cikin ta wata 5 har ya fara fitowa. Har lokacin Hajiya bata san Maryam tana da ciki ba. Ita ba ta zuwa gidan ko kaɗan. A cewar ta za su raina ta, ita kuma akwai son girma. Shi yasa bata san abin da yake faruwa ba. Yau tun safe Fatima ta shirya za ta je gaishe da Hajiya, kamar yadda ta saba takan je mata wuni wani lokacin. A hanya Anwar ya mata siyayya wanda za ta kai mata. Tun shigar su Fatima ta ga canji. Fuskar Hajiya a murtuke, da kyar ta amsa gaisuwar da suke mata. Fatima ta ce na shiga uku, kar dai shekara ɗaya har ta zo za a dawo kaina. Maganar Hajiya ne ya katse mata tunani. Anwar, ni fa na gaji da irin matar da kake aurowa. A ce har yanzu ba wani labari, to wallahi aure zan maka wacce za ta cika min gida da jikoki. Kullum zuwa babu hayaniya babu komai. Anwar da ya zuba mata ido ya ce Hajiya shi fa haihuwa na Allah ne. Ta taba baki ta ce kullum maganar kenan, Allah ya ce tashi in taimake ka ai. Zufa duk ya gama wanke Fatima, na faɗa mata Maryam na da ciki kawai a huta. Kai a'a ban yi shawara da anti ba. Ita kaɗai take saƙa da warwara a zuciyarta. Anwar ya ce kin ga irin wannan rashin haƙurin ne yasa kika so tafka kuskure. Hajiya ta masa wani kallo kafin ta ce yanzu dan ina so na ga ɗanka shine kake faɗa min magana. Ita waccan saboda taurin kunne ka ki sakinta bayan har ƙwayoyi take sha, menene kuskure na a nan? Ta ƙarashe kamar za ta yi kuka. Anwar ya ruɗe ya ce ina nufin kuskuren da kika yi na ba da magani a sawa Maryam. Gashi yanzu ta samu rabanta, Allah ya bata cikin nan. Zambar Hajiya ta miƙe wani gefen zuciyarta tana Nana ta Maryam na da ciki. Mummunan kallo ta watsa wa Fatima ta ce ashe ke angulguma ce. Zuwa kika yi kika faɗa masa. To wallahi ba zan zauna da ke ki raina ni ba. Ya ruɗewa Fatima ta ruɗe. Ta kalli Anwar ta fara girgiza mishi kai. Shi ma girgiza mata kai yayi. Hajiya me kike tunani ne? Ranar da kika bata maganin nan ina tsaye ina gani. Da sauri ta katse shi, ƙarya kake yi Anwar. Yanzu zaka saki yarinyar nan kafin mahaifinka ya dawo ƙasar. Hajiya menene laifin Fatima a ciki? Dan Allah ki mun rai kada ki raba ni da farin ciki na. Idan har kika yi haka ba ki yi adalci wa kanki ba. Tsawar da ta masa shi ya sa shi yin shiru. Lokaci guda ta yi ɗaki da gudu Fatima ta faɗa jikinsa ta saki wani kuka. Kada ka bari ta raba mu. Ina son ku kai da Anta Maryam. Idan na tafi wa zai kula? Cikin tsananin tausayi ya haɗa bakin shi da nata. Biya mishi ta har suka zauna ba su sani ba. Iye, lalata za ku nuna mun? Wallahi ka ji na rantse sai ka sake ta. Muryar Hajiya suka jiyo ta fito ɗauke da biro da takarda a hannunta. A daburce suka saki juna. Fatima tana kuka ta ce Hajiya na yi miki alƙawari ba zan raina ki ba. Ko kallon bata ishe ta ba. Cike da masifa ta miƙa masa takardar. Runtse ido ya ce sai dai ki yi haƙuri Hajiya, ba zan iya sake ta ba. Babu abin da ta mun. Idan laifi ne ke ce mai laifi Hajiya. Kafin ya gama ta tsinke shi da mari har sau biyu. Wallahi matuƙar baka sake ta ba zan tsine maka. Zan sake ta. A ruɗe Fatima take kallon shi bai ko kalle ta ba. Ya miƙa hannu ya amshi takardar wajen Hajiya. Rubutu ya yi a jiki ya naɗe ya baiwa Fatima. Kukan da ta ɓoye ne ya fito ta yi waje da gudu. Tana ji yana kiranta bata tsaya ba. Wani murmushi ya ce sai me kike buƙata uwata mai ran ƙarfe. Ita kanta jikinta ya yi sanyi ta shige ɗaki ta bar shi. Taksi Fatima ta nema ta nufi gida.
Sai da ta isa ta ɗauko mishi kuɗin, ta ji daɗi ganin Maryam ba ta falon. Idanta har ya kumbura don kuka. Bata ɓata lokaci ba ta haɗa kayan sawarta, ta jefa takardar da Anwar ya bata a jaka. Ta saɗaɗa ta ja kayanta ta bar gidan. Anwar kam gidan Bilal ya nufa suka sha hirarsu. Kusan wannan sa a gidan ne baya so ya koma ya tarar da masifar da take tunkaro shi. A taƙaice sai dare ya koma. Ya san duk rintsi Fatima ba za ta sa shi kai ta Jos a daren nan ba. Maryam ya samu zaune duk kaɗaici ya dame ta, tana jiran dawowarsu. Tana ganin shi ta miƙe ta rungume shi, kun cutar da ni da yawa tun safe ni kaɗai. Cikin shagwaba ta ƙarasa cike da mamaki. Ya ce ina Fatimar? Ba tare kuka fita ba, ko ka manta a gidan Hajiya ne? Zara hannun shi a nata, jiki a sanye ya ce Fatima bata dawo gidan nan ba. A ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna, ya kama kanshi yana jin zafi a ciki. Cikin natsuwa ta isa wajen ita ma, duk da kujerun da ke falon amma sai da ta yi ɗare-ɗare a kan cinyar shi. Ta tallafo kanshi da hannuwanta. Ta ce me yake faruwa ne Huzbi? A ina ka bar Fatima? Hannu ya kama ya fara murzawa a hankali ya shaida mata komai. Cikin tashin hankali ta fara masifa. Ni ma ba zama zan yi ba, yarinyar da babu ta biyunta a haƙuri zaka saka. Hajiya ai idan aka mata dabara ba za ta gane ba. Me yasa zaka? Rufe mata baki ya ce ki kwantar da hankalinki Maryam, kin san Hajiya uwata ce. Kina so ta tsine man ne? Ta girgiza kai ta ce a'a. Ya murmushi ya ce yanzu abu ɗaya ya rage min. Shine na kira na ji ko Fatima ta isa garin su. Nan ma gyaɗa masa kai ta yi. Ya kira ya fa ƙirga wayar su ya har wani zufa ya fara yi. Duk ƙoƙarin shi kada Maryam ta ga tashin hankali a tare da shi amma abin ya faskara. Ita dai sai bin shi da kallo take yi. Tunawa yana da namban Sakina, nan ya fara kira. Da ya ji namban ta shiga sai da ya ajiyar zuciya. Tare da sallama ta daga ta ce yanzu nake shirin kiran ka kuwa. Sai na ga ƙawata a gida kuma sai kuka take yi ta ƙi magana, wani abu ya faru ne? Jiya hankalin shi ya tashi amma ya daure har da murmushinsa. Ya ce idan kuna tare taimaka ki ba ta wayar. Ta ce to. Ko kallonta Fatima ba ta yi ba, duk nacin Sakina dole ta haƙura ta shiga baiwa Anwar haƙuri. Ya ce kin gane Sakina akwai matsala ne, ki taya ni ba ta haƙuri. Ki rarrashe ta dan Allah, bana so na sake jin kuka. Idan ta huce zan kira ta. Ɗau ya kasa kiran, miƙewa Maryam ta bata ce komai ba. To sayan Fatima duk ya cika ta. Abinci ta ɗauko masa ta shirya masa a wajen, baya jin ci ko kaɗan. Tabbas yarinyar ta tafi da wani ɓangare nasa. Amma duk ƙoƙarin da zai yi ganin Maryam bata gane ba zai yi. Baya so ta fara wani tunani mara tushe da har zai taɓa mata zuciya da abin da yake cikinta. Amma sosai yake jin kewar Fatima tare da shi. Bai ankara ba sai ji yayi ta kai abinci bakin shi. Ba shi da wani zaɓi da ya wuce ya ci. Kamar magani yayi ta ɗurawa har ta gama bashi ya cinye tas. Kunun ayar ta tsiyaya mishi nan ma ya shanye tas. Mamaki take irin abincin da ya ɗura yau bai yi ƙorafi ba. Bata san shi bai ma san ya ƙoshi ko bai ƙoshi ba. Murmushi ta yi ta ce kana lafiya kuwa bebi? Ya zuba mata ido ya ce me kika gani? Na ga cinka ya yi yawa ne. Ya lakuce mata hanci ya ce ke kika ɗura min. Ta ce yau kuma har da sharri? Idan ka ƙoshi ai baka bari a ɗura maka. Ya dariya ya ce mu je mu yi wanka, bacci nake ji sosai. Har da 'yar hammansa. Suna fitowa daga wanka ta zura doguwar riga ta fara sallah. Ganin haka ya sa ya nufi ɗakin shi. Kasa tafuka komai yarinyar nan akwai shiga rai. Ya faɗa gami da tsaki. Miƙewa ya nufi ɗakinta, a nan ya gane ta kwashe kayanta. Ya yi mamaki da har ta ciwo ta kwashe kaya Maryam bata sani ba. Ƙamshin ɗakin ne ya saukar masa da kasala tare da tsantsar kewarta. Ya kwanta a gadon yana tuno rayuwarsu. Ji yake yi kamar dun kai shekara da rabuwa. A haka har barci ya awon gaba da shi. Tana idar da sallah ta tashi ta yi ɗakinsa. Dubawa ta yi har toilet baya ciki. Gidan ta shiga dubawa amma wayan babu alamar Anwar. Shiru ta tana nazari. Can ta nufi ɗakin Fatima, a miƙe ta gan shi yana sharar baccinsa. Ajiyar zuciya ta yi ta ce lalle akwai aiki a gabana. Ina cikin gidan nan amma ya kasa nutsuwa har sai da ya shigo ɗakin nan. Bata bari ranta ya ɓaci ba, ta fara tunanin menene mafita. Dole ta mantar da shi tunda babu amfani. Gaban kazan ta je ta tsaya tana kare masa kallo. Haɗaɗɗen matashi da shi, kyau iya kyau Anwar ya wuce misali. Ni na yi sakaci har wata ta samu damar shiga zuciyar haɗaɗɗen mijina. Murmushi ta yi ta koma ɗakinta. Zama ta yi ta yi kwalliya sosai, gaba ɗaya gidan ya ɗume da wani irin ƙamshi. Duk turaren da ta san ba ta amfani da su sai da ta yi a lokacin shigar bacci ta yi. Faɗar irin rigar baccin da ta saka ɓata lokaci ne. Ku kiyasta da kanku, cikinta da ya ɗan fito kaɗan ya ƙara wa shigar kyau. Shi kan shi gashin kanta sai da ta bashi hakkin shi, domin wani irin ƙamshi ne yake tashi a ciki. Kwanciyarta ta yi duk da idonta ya ƙeƙashe babu alamar bacci. Ganin za ta fara mummunar tunani ne yasa ta ɗauko wani littafi na addu'o'i ta fara karantawa. Baccin shi yake yi sosai, duk mafarkin Fatima ne ya cika mishi baccin. Sai wajen 12 ya farka, da sauri ya miƙe ganin inda yake baccin.
Fargaba da tsoron kadda Maryam ta fito neman shi ne ya sa shi zara ido. Ya san dole ba za ta ji daɗi ba. Cikin sanyi ya koma ɗakinta, a bakin ƙofa ya tsaya yana kare mata kallo. Ta yi masifar riƙe tashi. Ta zama kamar wata 'yar tsana. Ba ta ko nuna ta san ya shigo ba, tana jin shi ma ba baccin ƙarya ta yi. Rufuwa ya je ya yi a kanta, ya mata rumfa yana shinshina ta. Cike da shagwaɓa ta buɗe ido tana hararar shi. Cewa ya ce, "Bacci kika yi kika manta da ɗan saurayin ki ko?" Kuka take shirin farawa ya ce, "Ki yi haƙuri, idan kika yi nima zan yi." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tutar Arewa TV inda muke gabatar muku da littafan yaƙi.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta.